Alhamdulillah jama'a, wai me yake faruwa ne a ƙasar mamaya? Mutanen nan fa sun ƙi su gane cewa Allah ne yake yaƙar su da kansu. Jama'a, bayan gumurzun da aka samu fa da ƙasar mamaya, a yanzu maganar nake gaya muku, gurare ne daban-daban suke ta kamawa da wuta wanda ba a san me dalilin su ba. A ɗazu-ɗazun nan aka hango wasu gurare a cikin Haifa, a cikin har da wata anguwa da ake ce mata Hadisa. To Hadisa, to yau dai ta riga ta gama ƙonewa ga baki ɗaya wannan anguwar. Idan muka je Galili, a yanzu haka Galili ce take fama ci da wuta da kuma ɓangarorin garuruwansu da kuma ƙauyukansu da kuma manya-manyan gonakinsu. Abin da zai baka mamaki, wutar waccan wutar da aka yi ta kwanakin baya tana bin bishiyoyi ne da ciyawa, amma wannan wutar kwalta da kuma fili ma take ci kawai. In ka gani sai ka rasa me ya kawo wannan wutar ga baki ɗaya. Idan muka koma kudancin Jerusalem, nan ma fa wutar bata tsaya ba, tana nan tana ta ci. Musamman wayewar yau ɗin nan, ƙasar mamaya ta tashi da ibtila'in wuta bila adadin. A Haifa a yanzu haka ana tunanin cewa anguwa ce tukutum ta ƙone da kuma wasu jerayen motoci sama da 100 a wani ɓangare, wanda ana ganin wutar anan kuma sai a ganta anan, ana ganin ta anan kuma sai a ganta anan. A yanzu haka hukumar kashe gobara sun fito sun tabbatar da cewa suna tunanin cewa harin da Jamhuriyar Musulunci ta ƙasar Iran ta kai musu ne, a ciki akwai makaman da ta yi amfani da su wanda suke watsa wani abu, sai bayan 'yan kwanaki kaɗan suka ji zafin rana kuma sai wuta ta dinga tashi a wannan gurin. Wannan su suka faɗa, amma mu mun san saboda zunzurutun cin amana da kuma kashe yara da kuma zubar da jini da suke yi a Gaza ne Allah yake ɗanɗana musu hukunci domin su gane su daina. Amma dai a yanzu haka sabuwar wuta ta ɓalle, ba fa irin waccan wutar ba, ana tunanin ma ta fi ƙarfin waccan wutar saboda garuruwa take ci ba ma dajika kaɗai ba. A yanzu haka ai ba bayan lugudan wutan da aka yi mata, to yanzu haka kawai wuta take kama angoyoyi take kurmashe su. Haka kuma Galili, haka kuma kudancin na Jerusalem da dai sauran ƙauyuka da kuma sauran gonakai. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Allah dai kar ya basu su zauna lafiya. Yadda suke sa wasu a cikin masifa, to Allah shi ma ya sa su a cikin masifa. Yadda suka hana wasu bacci, Allah ya hana su bacci. Yadda suka sa wasu kuka, to Ubangiji Allah ya sa su kuka. Bayan ɗan adam ya dakata, to Allah ma yana nan yana yaƙin sa a yanzu haka a ƙasar mamaya. Wutar ba wai Haifa da Galili kaɗai ta tsaya ba, a wasu anguyoyi da kuma wasu yankuna a cikin babban birnin Tel Aviv ma a gefe gefenta an hango wutar tana ta tsallanci, wanda dai suna nan suna ta binciken, suna ta bincike, suna gani daga cikin irin makaman da Jamhuriyar Musulunci ta harbo musu akwai waɗanda suke watsa wasu 'ya'ya wanda sai bayan 'yan kwanaki 'ya'yan su dinga fashewa suna narkewa. Amma dai ko ma meye dai, mu dai buƙatar mu Allah ya ƙara wuta, Allah kar ya bar su zauna lafiya, Allah ya sa su a cikin masifar da za su gane cewa da Allah suke izgili ba wai da ɗan adam ba. Yanda suka ce su ba wanda ya kai su, duniya ta su ce, to muna so Allah ya nuna musu duniyar tasa ce ba tasu ba ce. Allah suka ce su suke da rayuwa, su za su iya kashe kowa su bar kowa, to Allah ya nuna musu shine mai kashewa kuma shine mai rayawa. Allah ya kawo mana ƙarshen su. A ci gaba da addu'a, ana nasara.
Khomeini ya zama spiritual leader a Iran. Da ya kada Sha ya kore shi ya kafa gwamnati, bai shiga harkar siyasa ba. Tsaya a matsayinsa na malami ya sa 'yan siyasa suka fidda ɗan takara, kawai shi screening yayi, kuma har gobe kujerarsa ba a yadda ta yi alaƙa da siyasa ba. Ita take juya ƙasar, amma siyasa tana gefe, kujerar tana gefe. Da ya shi Khomeini tsayawa ya yaƙin sosai da talaucinsa, har korarsa aka da ƙasar, ya gudun hijira. Bai da ƙasar ba sai da ya hambara gwamnatin gaba ɗayanta, ba wai sai state ba. Mu waɗanda muke da wakilcin al'umma da sunan addini, mu ne da ƙuri'u, mu ne kuma da haƙƙinmu na da gwamna. Amma da za mu tsaya tsayuwar Allah ba tsayuwar cuwa-cuwa ba. Kuma su 'yan siyasar da sun san akwai tsayayyun haka, akwai a can, akwai a nan, akwai a nan, da za su fito su yi murya murya ɗaya ta gaskiya, kuma za a ba su ƙuri'a su kafa gwamnan ko su kafa shugaban ƙasa, ba za su dinga cewa ku yi bara, su dinga jan ku a ƙar suna mai da ku kamar barorinsu. Ba za su yi muku ba, Allah ba za su yi ba, ɗaukan saiti za su yi. Kuma wannan shine abin da ya kamata domin a tsare kimar addini. Alal aƙalli yanzu duk wani malami da za a ce ai gashi an ja shi a gwamnati ana tafiya da shi, ja ne kawai na Khomeini ya fara kiransa da mutanen da basu kai rabin ku ba, sai da ya juya Iran gaba ɗayan ce ya Khomeini ya fara kiransa da mutanen da basu kai rabin ku ba, sai da ya juya Iran gaba ɗayan ce ya kori Sha ya karɓi ƙasar. Kuma har gobe kujerar Khomeini gaba take ta shugaban ƙasa.